Hadisi yake cewa rubba sa'imin, nawa daga cikin masu azumi zaka samu yunwan banza suka sha babu lada. To me yake kawo yunwan banzan ba ladan? Maganan mutane da yin ƙage da yin ƙarya da maganganun banza shi yake ɓata azumin. Kai kana ganin azumi kake yi, ka yi ni da yunwa da ishirwa, amma Allah ba ruwansa da wannan abu, ba ruwansa da azuminka. To matanmu da mazanmu, mu kiyaye azuminmu da kame baki. Wannan shine ƙofa na farko. Ƙofa na biyu, matan da suke da jinin haila su tabbatar da cewa mace mai jinin haila ba za ta yi azumi ba. Wannan ma'arufin ladal kulle. Amma dai addinin musulunci yana bukatan tazkira, wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, tunatar domin tunatarwa na amfanan mu'minai. Musulmi a matsayinsa na musulmi, in yana da janaba a jikinsa, wannan ba zai hana masa azumi ba. Misali, ka sadu da iyalinka baka yi wanka ba, alfijir kuma ta ƙeto, a matsayinka na mai azumi, to za ka ci gaba da azuminka ne, azuminka lafiyansa kalau. Abin da ake nema gare ka, ka je ka yi wankanka. To in kana azumin kuma janaban ya same ka fa ba da gangan ba, to za ka rama azumi ɗaya, amma kuma za ka tafi da azumin naka, shi ma ba za ka bari ka sha ruwa ba. Musulmai addinin suna da ka'ida, addinin suna da sauƙi. Macen da ta haihu jinin biki bai ɗauke a jikinta ba, babu sallah babu azumi, duk an ɗauke mata. Amma a yayin da ta fara wankanta au ta yi wankanta, wannan azumin da ake binta sai ta biya, sai ta biya wannan azumin. To a wannan ka'ida, musulmai kafin su yi abu ya kamata su san hukuncinsa. Azumi baya hawa kan yara ƙanana. In sun yi shi don marmari, la ba'sa, ba matsala. Amma yaron da bai balaga ba, azumi bai hau kansa ba. Amma in ya ga ana yi a matsayinsa na ɗan musulmai, iyayensa suka ce masa ya yi ko shi ya ce zai yi ba tare da tilastawa ba, zai iya yin azuminsa in zai iya. Ko da zai ɓuya ya sha ruwa, ba shi da matsala. Amma wanda ya zama baligi, to wannan fa ya zama dole ne in dai mai hankali ne. Wannan ma baligin in ba hankali, an ɗauke masa alkalama a kansa, ba zai yi azumi ba, sallah ma bai zama dole a kansa ba. Allah ba zai kama shi da wannan hukuncin ba. Azumi wani rukuni ne daga cikin rukunan musulunci da aka irga mana guda biyar. Buniyal Islam, an gina musulunci ala hamsin, a bisa ga abubuwa guda biyar. Musuluncin tana da filoli guda biyar, ɗaya in babu bai zama gida ba. Shahadati Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa tuqimu sala wa tutiya zaka wa tasawmu Ramadan wa tahijjul baita man istata ilaihi sabila. Musulmi ya gane cewa daga cikin rukunan musulunci kalmar shahada, babu wani abun bautawa da gaskiya sai Allah. In ka ce la ilaha illallah, in baka ce Muhammadun Rasulullah ba, baka cika kalmar la ilaha illallah daidai ba. Ma'ana ka ce la ilaha illallah baka ce Muhammadun Rasulullah ba, kana son kuma musuluncinka ya cika, ba zai cika ba. Ma'ana kafin ka shiga musuluncin, ƙofar shiga musulunci faɗan la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Mutum ne zai musulunta, da ya zo aka ce, "To, za ka musulunta? Eh, to ka faɗi kalmar shahada." Kalmar shahada, sai ya ce, sai aka koya masa, aka ce masa, "Ka ce la ilaha illallah." Ya ce la ilaha illallah, me gaban? Muhammadun Rasulullah. Sai ya ki faɗan wannan, to bai zama musulmi ba. A nan ne ake koya wa mutane tun farkon musuluncinsu, akwai fa wani mutum daga cikin halittun Allah, in ba da shi ba musuluncin bai karɓuwa, shine Annabi Muhammad. Kaga dai ana kore maka cewa ba mutum ne irinka ba, ana kore maka duk wani tunani da shakku akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa kalmar shahada ma ba ta cika sai da sunan Annabi Muhammad. Kaga wannan rukuni na farko a cikin musulunci kenan. Rukuni na biyu shine menene? Bayan kalimatu shahada, menene rukuni na biyu? Wa tuqimus sala. Bayan kun kammala wannan, duk wanda ya aka bashi kalmar shahada ya yadda, tsaitsayar da sallah, sallah lokaci biyar a jam'i. In mutum bai samu a jami'i ba shi kaɗai, a bisa ga darura. Sallah kuma, inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Akan mummunai sallah farilla ne kuma da lokutansa: azahar, la'asar, magariba, ishayi, asubahi, salloli guda biyar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Ara'aytum law anna an-nahara bi babi ahadikum yaghtasilu minhu kulla yawmin khamsa marratin, hal yabqa min daranihi shay'un?" Qila, "Ya Rasulallah, wama yabqa min daranihi shay'un?" Fadhalika qala, fadhalika al-masalu salawati al-khamsi yamhu Allahu bihinna khatayakum. Annabi ya ce, a ce akwai wata korama a kofan ɗaya daga cikinku, ku sahabbai, mutum ya shiga cikin wannan kogin ya ringa wanka so biyar biyar a kogin da yake kofan gidansa, duk inda yake, bayan shi ya tabbatar da cewa musulmi ne, to ya kula da sallah lokaci biyar. Wa tuqimus sala, rukuni na biyu kenan. Wa tutiyaz zakata, zakka kuma sai masu kuɗi. Shi yasa aka ce a cikin rukunin musulunci guda biyar, guda biyun ba kowa ba ne yake yi, guda ukun amma wajibi ne akan dukkan musulmi mai hankali baligi. Guda biyun, hajji da zakka. Hajji da zakka, hajji sai kana da kuɗi. Shi yasa ma a cikin hadisin manzon Allah ya ce, "Manistata'a ilaihi sabila," wanda yana da iko, kuɗi kenan, ya samu dama, to wannan tafarki ne ya je ya hajjinsa, domin farilla ne a kansa ya sauke. Amma wanda bai samu ya yi ba fa, bai zama farilla a kansa ba. Haka zakka, wanda suke da kuɗi, waɗanda suke da kuɗi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah yake ce masa, "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Zakka bai zamanto farilla akan wanda bashi da shi, masu shi su suke cirewa. To a nan a cikin rukunan musulunci, mahallu shahid, nukta muhimmiya akan Ramadana shine akwai a cikin rukunan musulunci yin azumin watan Ramadana. Ana yin niyya in ka zo kwanciya, in an ce an ga wata, za ka yi niyyanka, ka kwanta da niyyan cewa kai mai azumi ne tun daga yanzu, wai ba gobe ba. Ana ganin wata, to watan Ramadan ta shiga tun daga wannan daren. Kai niyya za ka yi gobe, ba wai gobe kana da azumi ba, a yanzu ma kai mai azumi ne, domin innamal a'mal binniyat. To wannan niyyan malamai suka rabu gida biyu. Wasu malamai suka ce Za ka yi shi a bayyane, wasu suka ce a'a, za ka yi shi a cikin zuciyarka. To wanne za mu ɗauka a nan? Kaulun raji, maganan da ya zamanto mafi inganci wanda mutane da yawa suka tafi a kai, kai za ka iya cewa ma jumhur, ba da zuciya za ka yi ba, za ka faɗa da bakinka har ka yi addu'a ma. Ya Allah, an ga wata, na yi niyan zan yi azumi kamar yadda ka faralta mana, lokaci ya yi za mu yi. Muna roƙonka ya Allah ka ba mu ikon yi daidai, ka karɓi ibadunmu, ka yi mana kaza, ka yi mana kaza, ka yi niyanka ba cikin zuciya kamar yadda wasu suka tafi ba, a'a, a bayyanan ya fi kai shi. Daga cikin falalansa yake azumi, ko ba za ka yi sahur ba ka tashi ka sha ruwa. Alaihi salatu wassalam ya ce a cikin sahur akwai albarka. Akwai da yawa daga cikin mutanenmu za su ce, a ni ba na yin sahur ai, in na ci abinci da daddare shikenan. A'a, ko ruwa ka tashi ka sha, in ji manzan Allah. Saboda me yasa? Wannan lokacin akwai albarka, ka ci abincin ko ka sha ruwa ko ka ci dabino, ka dai ka ci wani abu. Annabi ya ce ku yi sahur, a cikin sahur akwai albarka. Hadisin Sayyidina Abdullahi Ibn Umar. To don haka musulmi yana da kyau ya kula da Ramadan nasa, tunda a shekara yake zagayowa. Masu ƙara kuɗi a cikin abinci ko abin sha su kula. Kai yanzu kana da yaƙini in ka gama cinikinka a wannan Ramadan ɗin, Ramadan ɗin gaba da kai za a yi, kana da yaƙini? Ya mai kasuwa? Baka da yaƙini. To tun da haka ne, a wannan lokacin da kake da shi, dama aka ce musulmi mummuni ya ɗauki lokaci, alwaktu kasayif, in lam taqta'ahu yaqta'uk. Idan ka ɗauki lokaci kamar takobi, ka huta. Idan ko baka ɗauke shi haka ba, shi zai yanke ka ya wuce. Idan baka yanka da ita ba, ma'ana shi zai yanke ka. To a nan abin da ake nufi, lokaci yana da dama, dan adam yana da dama akan lokacinsa. Menene lokacinka? Lokacin da kake da lafiya, lokacin da kake da dama. Idan baka yi amfani da damar ka ba, damar za ta kubuce maka. Da ka ƙara kuɗi a sana'arka, riban da ka samu shekara mai zuwa ka tabbatar za a yi da kai? Ba ka da yaƙini. Walau ishta alfan summa alfaini ba'daha, fala budda min yawmin tasiru ila alqabri. To tunda haka ne, fa kaifa takhafu alfakra? Dan me yasa zaka ji tsoron talauci? Wallahu razikun, alhalin Allah shine mai azurtawa. Wa kad yarzuqul atyara, Allahn da ya azurta tsuntsayen da suna yawo a sama. Wal huta fil bahri, Allahn da ya azurta kifayen da suke cikin ruwa, bai daina ba su ci da sha ba, ya manta da kai ɗan adam? Ba zai manta da kai ɗan adam ba. Don haka, tawakkal alar Rahman, ka dogara da Allah, ba wai cinikinka ko ribanka shine zai sa kai arziki ba. Tawakkal alar Rahman, ka dogara da Allah, in kunta aqilan, in ka kasance mai hankali. Arzikin kuma shi ai inna Allah huwar razzaku, Allah ne yake azurtawa, ba dabara ba ce arziki. Arziki ba dabara ba ce. Ka ce dabara na ne ya kawo min kaza, da na hada da haka da haka hikima ta ce ya kawo min kaza. A'a, Karuna ma da ya ce hikimansa ne ya kawo masa, sai Allah ya halakar da shi. Ya ce inna ma utituhu ala ilmin indi, saboda iliminsa ne, hikimarsa kenan, shi ya jawo hanyar arzikin ma kansa. Sai Allah ya halakar da shi da faɗin hakan, da fariyan da ya yi. To don haka ba hikima ba ce yake kawo arziki, Ba wai dabara ba ce, na Allah ne. Inna Allah huwar razzaku biyadihi alkhairu, duk alheri yana hannun Allah ne. To don haka musulmai su nemi arziki daga yin Allah ne, ba yin mutum ba ne. Tawakkal ala rahmani in kunta akilan wa ya'tika bil arzak. Arziki zai zo maka, arzuka za su zo maka min haisu la tadri, ta inda baka zato. Dan me? Tawakkalinka ga Allah. To dan ka kara wa mutane kuɗi, ka samu riban, riban sai ya maka menene? A cikin watan Ramadana, falala babban da ya wuce kowanne shine a yayin da kai kana azumi, buɗe baki in ka zo ka ɗauki wani abu, wani abin da kake ci ka ba wani shi ma ya ci. Ai da mutane sun san ladan da ake samu a wannan abun, da kowa ba zai ci abinci shi kaɗai ba. Ka je kasan Laraba ka gani, mutum in ka ki cin abincinsa har zuwa zai iya same ka, mene maka? Kai, akwai wayanda ma kuka suke, akasin Najeriya. Mutum baka ci abincinsa ba kuka zai ce wane ya toye min alheri. Amma a nan mutum yana cin abinci, in an yi sallama haushi yake ji, ko kuma ka zo ka sha ruwa da shi, gobe in ka zo, jibi in ka zo, haushinka yake ji. Abinci fa, abinci. To ya kamata mu girmi wannan al'amarin. Wani sahabi ya tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ayyul islami khairun? A cikin musulunci menene fi alkhairi? Annabi sai ya ce masa, tut'imu ta'am, ciyar da mutane abinci, ba abin da ya kai shi alkhairi, ciyar da mutane abinci. A watan Ramadana ana son musulmai su ciyar da musulmai ‘yan uwansu, ba don komai ba don ribantan wannan watan. Ninkawa ake yi ladan. Watan da ake ninka lada shine watan Ramadana. Dabino ƙwaya ɗaya idan ka ba wa mutum a cikin keke NAPEP, kuna tare lokacin shan ruwa ya yi, ko a majalisa ko a kan titi yana tafiya, ka ba shi wannan dabinon ya ci, ko ruwa fiye wata ƙwaya ɗaya ka ba shi ya sha, ya yi buɗe baki da abin da ka ba shi, za a dubi azumin nan nasa na yinin, ladan gaba ɗaya za a baka ba tare da an taba nasan ba, kuma shi ma za a bashi ladan karɓan abunka da ya yi. Shi yasa musulunci akwai daɗi, akwai falala. A cikin watannin musulunci ba watan da ake samun garabasa na lada haka kawai Allah ya yi creating ɗin lada don ya yi bonus nasa irin kamar watan Ramadana. Kofofin wuta ana rufewa, kofofin aljanna ana budewa, ba don komai ba. Ana kuma ɗaure shaidanu ba don komai ba, saboda musulmai su yi azumin su lafiya, kada su afka a cikin abin da Allah baya so. Ina masu yaki halal yaki haram, su kiyaye kansu daga yaki halal yaki haram a cikin watan Ramadana. Ina 'yan NEPA masu karɓan kuɗi, a watan Ramadana ya kamata su ɗage wa mutane kafa, su ce a wannan watan Ramadana watan rahama ne, bil a ajiye shi sai bayan sallah. A cancanta kenan, ai cancanta aka gaya musu, watan rahama ne, ko ba haka ba? Daga ciki yake waɗanda suke yin kankara, tun da yawanci ba wuta ana samun kankara, ana siya, ana yin kunun zaki, ana sawa sobo, ana shan kaza da kankara. To masu kankara, in dai musulman gaskiya ne, in dai akwai tausayi a ransu, in dai suna jin wa'azi, ba yau ake gaya musu ba, kuma ba za a daina gaya musu ba, kuma ba za a fasa gaya musu ba, su ji tsoron Allah, Kada su sayarwa mutane kankara da wannan hodan a ciki. Akwai wani abin da ake sawa a cikin ruwan, idan aka sa firiji zai zama kankara da wuri. Wani hoda ne suke sawa. Su ji tsoron Allah, su daina sawa mutane wannan hodan. Abu na biyu, musulmai a matsayinsu na musulmai su san irin kankaran da suke siya. Wani kankaran fa arna ne suke ɗaura shi da janaba a jikinsu da kazanta a jikinsu. Kar ka siya kankara irin ordinary wanda ake ƙullawa da ruwa. In za ka siya kankara ma, ka siya kankaran fiya wata. Wannan shine kofan da za ka ɗan tsira kai mai shan kankara. Amma kankaran ruwa wanda ake kullawa, wallahi mafi akasari in ka ga yadda ake zubawa ake kullawa, ba za ka so kai ne za ka sha wannan abun ba. Gumi yana zuba, wata kafura ce ma take zaune da gajeren wandonta tana zubawa, duk yana faruwa. To don haka ai tsafta, ai annazafatu min al-iman. Ruwan nan baka san ruwan wane gida ba ne ma tukunna. Amma na fiya wata akwai tsafta a ciki. To masu kankaran da kansu kuma su ji tsoron Allah ta wajen yin cinikin kankara. Kuma muna roƙon Allah ma Allah ya sa a sanyi sanyi a gama azumin irin yadda yau muke ɗin nan. Eh, ai Allah ba ruwansa, ai sai ya yi mana hakan kuma. Kun tanadi masifa, sai kuma abin ba zai yi ba insha Allah. Yanzu haka sun shirya tsaf, sun sayi kwalayensu da menene da bumburkuyansu da wani tabarmansa, wani rakensa, wani menene, duk sun tattara da buhunsu, za a yi cinikin kankara. Ina ruwan Allah, sai ya saukar da ruwa kuma. Wannan wa ma zalika alallahi bi aziz. To don haka kar su sayarwa mutane da tsada. A cikin watan Ramadana, kada a gama watan kai magidanci a gidanka baka cire abinci an ci ba. Kikirkik, daga kai sai iyalanka, daga kai sai iyalanka, abincinka bai fita waje ba har a gama wata kwana 30 ɗin nan. Ya hasratan alal ibad, gaskiya ka yi hasara. Ko da da so ɗaya dai biyu uku abincinka ya fita waje wasu bayan Allah su ci, baka san waye zai sa abincin gidanka a bakinsa Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka a gidanka ba. Musulmai su ɗauki watan Ramadana, sannan wata ce wacce ta kasance wato falalansa la tu'addu wa la tuksa. Kar ka yadda ka ce wai falalan abu kaza iya, a'a, babu iyaka a cikin watan Ramadana. Yanzu ka cewa mutum an na yi azumi guda ɗaya ladana nawa? Sai Allah ya ce a'a, ladan azumi ni ne zan bayar, ban ce kaza ba kuma. To a nan daga cikin babban falalan watan Ramadana yake wata ne na yafiya, ka yafe wa mutane, kar a zalunci mutane a ciki, a yafe wa mutane, a yafiya, wanda ba sa shiri su shiri, kishiyoyin da ba su shiri a tsakaninsu su shiri, abokai da ba sa mu'amalan wato ba sa shiri su shiri, su yafe wa juna a cikin wannan wata mai albarka, watan Ramadana. Wanda ba shi da lafiya kuma ba a ce maka sai ka yi azumi ba, irin daɗin addinin musulunci. Faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar. Wanda ba shi da lafiya ko wanda zai tafiya, tafiyan ya kai kilomita 60, mil 60 kilomita kenan, ya wuce 70 ma kenan, za ka iya barin azuminka. Wanda ba lafiya zai iya barin azuminsa, sai ya irga kwanakin da ya sha, ko matafiyi in ya bar azuminsa, kwanakin da ya bar azuminsa in ya irga bayan sallah ya rama. Kaji saukin addinin musulunci.
Sauki. To idan bai rama ba ya mutu fa, ya hukuncin yake? In bai rama ba, kaga ku an fara azumi da shi, amma ana binsa bai rama ba, wanda ya sha a rashin lafiyarsa ko wanda ya sha a tafiyarsa, to wannan shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sama anhu waliyuhu, waɗanda suke kusa da shi, ‘ya'yansa ko ‘yan uwansa, su biya masa, su rama masa. To musulunci shi yasa ake kiransa da dinul yusur, addini mai sauƙi. Yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah yana nema muku sauƙi ba tare da yana so ya kuntata muku ba ne. Duk azumin nan da kake gani, akwai hikimar Allah. A cikin watanni 12 ku ci ku sha, amma a wata ɗaya aka ware da rana ba za ku ci abinci ba. Akwai cututtuka da yawa Allah yana ɗauke su a cikin watan Ramadana. Azumin ne yake ƙona cutan. Ku ji wani hikimar Allah, azumin shi yake ƙona cutan. Kuma Allah, yunwa ma halittar Allah ne, Allah yana ɗauke yunwa. Ishirwa halittar Allah ne, Allah yana ɗauke ishirwa. Duka nufin Allah ne. Baka gani ba ne, mutum bai mutu ba, bai rayu ba, yana cikin rashin lafiya, zai yi kwana 10 bai ci abinci ba kuma bai mutu ba. Ina ruwan Allah? To kamar haka yini guda baka ci ba baka sha ba, in ba azumi kana nan lafiya ba za ka iya ba. Amma da azumi kuma Allah zai ɗauke maka wannan yunwan da ishirwan da kuduransa da iradarsa. Don haka a cikin watan Ramadana ana son a kiyaye duk abubuwan nan da aka faɗa. Mahallu shahid, abubuwan nan su nake so dama zan faɗa, sannan a yi wa mutane rangwami, a taimaki raunana. Makwabcinka da kasan abincin gidansa ma a kullum da kyar, kai ƙoƙarin ka taimake shi kana da shi. Ku yi taimakekeniya a tsakaninku sosai. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal ismi wal udwan. Sannan a cikin wannan wata mai albarka ana son sauraron karatun Alkur'ani da yin karatun Alkur'ani, domin an saukar da Kur'ani a cikin watan Ramadana. Shahrur Ramadana allazi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan, faman shahida minkum ash-shahra falyasum. Watan Ramadana, watan da aka saukar da Alkur'ani dan shiriya ga dukkan waɗanda suke neman shiriya. Wanda baya neman shiriya kuma ba ruwansa dama. Idan kuka halarci watan a lafiyanku, ku azumci wannan watan, umarni ne na Allah. Faman shaida minkum shahra falyasum. Don haka a cikin wannan watan musulmi yana azumtar watan, yana sauraron karatun Alkur'ani a wani ɓangare, in ya samu dama ya karanta Kur'anin sosai, sannan ya yawaita addu'o'i, bakin kar ya zauna haka, ya faɗi ayyukan alkhairi ko ya yi aikin alkhairi. Idan aka gama watan da kai lami lafiya, Allah zai zama da kai kamar yanzu mahaifiyarka ta haife ka. Ka ji daɗin watan Ramadana. A cikin watan Ramadana da aka saukar da Alkur'ani, Kur'anin nan gaba ɗayansa ne a cikin watan ko kuma a'a, kaɗan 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 aka saukar da shi? Yanzu da yawa daga cikinmu mun ji cewa Allah ya saukar da Kur'ani a cikin watan Ramadana jumlatan wahida, au ko kuma fasali-fasali aka yi masa. Ba saukar da Kur'ani gaba ɗaya a cikin watan Ramadana ba. An fara saukar da ita a watan Ramadana 27 ga watan Ramadana. Shi yasa Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadr. A wata aya Allah ta'ala yake cewa inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, ai lailatul qadr ake nufi. An fara saukar da Kur'ani a cikin watan Ramadana. Musulmi, in an tambaye ka yaushe aka fara saukar da Alkur'ani, a cikin watan Ramadana. A wani gari? A Makka. Mawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. To da aka fara saukarwa a cikin watan Ramadana, a shekaru nawa aka gama saukar da shi? Shekaru 23. A cikin shekaru 23 nan ba a taba samun wani shekara wanda musulmi bai san da wanda musulmai suke da matsala na ƙarshe ba, illa ƙarshe-ƙarshen rayuwar manzon Allah. A nan ne aka samu matsala. Duk yaƙe-yaƙen da aka yi da sauransu, musulmai ba su samu matsala irin ƙarshe-ƙarshen ba. To don haka Kur'aninmu a cikin watan Ramadana, abubuwan da Allah ya bamu na alkhairai da yawa a cikin watan Ramadana suna nan. Mai ƙoƙari mu tsabbaka aikin alkhairi a cikin wannan wata. Duk abin da ake faɗan nan fa, don a gudu tare a tsira tare ake yi, ba don wai wani abu ba. Man amila salihan fali nafsihi wa man asa fa alaiha wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. To za mu buɗe karatunmu yanzu da waɗannan bayanai. Nake cewa za mu buɗe karatunmu, za mu fara abin da muka saba yi, gobe kuma mu ci gaba da karatunmu insha Allah. Za mu fara tafsirinmu kamar yadda muka saba a cikin Suratul Baqara. Farko za mu fara, saboda wancan tafsirin da muka fara a nan da muka je Jami'ur Rasul muka ci gaba da yi, akwai tafsirin dare da shi za mu ci gaba da yi. Wannan sabo za mu fara bidaya. Muna yi mana fata na alkhairi, Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu. Insha Allah za mu yi shi yadda ya kamata bi aunillahi tabaraka wa ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wannan shine fassararsa.
Wannan Bismillahir Rahmanir Rahim, duk musulmin da zai ci abinci ko zai zauna ko zai tashi, ana son ya ambaci Allah. Alaihi salatu wassalam yake cewa: "Abda'u bima bada Allahu bi, Bismillahir Rahmanir Rahim." Bismillahi suna ne daga cikin sunayen Allah, kuma idan ka ɗauki wannan sunan Allah, Bismillahir Rahmanir Rahim, ka karanta shi so 1111 a kullum, ƙarfe 12 na rana daidai, ba za ka maimaita shi so 40 ba sai Allah ya biya maka bukatanka. Bismillahir Rahmanir Rahim yana daga cikin sirrin baki da ido. Ka ɗauki Bismillahir Rahmanir Rahim ka tofa shi a ruwa da sassafe kafin ka ci komai, kafa 19. Bismillahir Rahmanir Rahim tub, Bismillahir Rahmanir Rahim tub, ka sha, yana yin maganin baki da ido. Bismillahir Rahmanir Rahim fihi fawaid azima allati la tu'addu wa la tuksa. Ba zai iya yirguwa ba fa'idarsa a yanzu, sabida in na ce za kawo hadisai da ayoyin da suke kawo fawa'id nasa, to zai iya ɗaukar lokacin tafsiri da yawa. Mahallu sha'id dai kowa ya gane, yana ɗaya daga cikin abin da musulmi ya kamata ya yi dogaro da shi. Ko mota za ka shiga, in za ka zauna ka ce bismillahi, in za ka fito ka ce bismillahi, in za ka zauna a gida ko wani waje ka ce bismillahi. Yana da tasiri sosai a yin hakan. Alhamdulillahi rabbil alamin, dukkan godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin talikai. Don me yasa aka ce rabbil alamin, mahaliccin talikai? Sabida dukkan wani halittan da ka sani da wanda baka sani ba ya shiga cikin alamin ɗin. Shi yasa da Allah zai aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce: "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Mun aiko ka don ka zama rahama ga dukkan halittu. Kaga idan aka keɓance wasu bai zama alamin ba. In aka ce alamin ana nufin gaba ɗaya halittu, wanda ka sani da wanda baka sani ba, gaba ɗaya Allah shine mahaliccinsu. Ar-Rahmanir Rahim, mai rahama mai jin kai. Ar-Rahman ɗin nan, Allah mai rahama, rahamar tasa ya sa ko ba musulmi ba Allah zai bashi mulki, ko ba musulmi ba Allah zai bashi kuɗi. Inna Allah yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu, wala yu'ti al-imana illa liman yuhibbu. Allah subhanahu wata'ala baya ba da imani ga kowa sai ga musulmi, amma dukiya yana ba wanda ma ba shi da imanin. Inna Allah yu'ti dunya liman yuhibbu wa liman la yuhibbu, wala yu'ti al-imana illa liman yuhibbu. Shine Ar-Rahman din kenan, rahamarsa gaba ɗaya. Wa rahmati yake cewa wasi'at kulla shay'in, rahamata ta yalwaci komai. Mutumin da shirka yake yi, saboda rahamaniyar Allah yana ci, yana sha, kuma yana samun lafiya. Rahamar kenan. Rahamanar duniya wa rahimahuma, amma Arrahim ɗin jin kan sai ga mummunai. Shi kafiri banda shi a wannan, shi kafiri banda shi. Allah zai a cikin rahamarsa zai ba kafirai lafiya, zai ba kafirai ilimi, zai ba kafirai tuwo, zai ba su ruwa, zai ba su mulki, ya ba su mota, ya ba su gida, ya ba su kwanciyar hankali. Amma jin kan ranar kiyama banda su, saboda su ba musulmai ba ne. Abin da aka halicce su dan shi ba su ba. Allah ya halicci kowa a duniya dan bauta ne. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Inna Allaha huwa razzaqu dhul quwwatil matin. To dangane da haka, jin kan Allah, baka ji ba ne in mutum ya rasu za ce Allah ya ji kansa? Kana tsammanin zaka ga kafiri ne Allah ya ji kansa? Ko ka faɗa aikin banza kai, saboda abin da ya zo yi duniya bai yi ba.
Allah ya kawo shi duniya ya bauta masa, ya yi sallah, ya yi azumi, ya ƙi, ya ce shi ba zai ba, bai yadda ba. To shi yasa Allah zai ba shi duk abin da zai baku. Riga yana da shi, wando yana da shi, waya yana da shi, gida yana da shi, mota yana da shi, duk wayannan abubuwan kafirai suna da shi. Mulki ma za su mulke ku, ku musulman ma zai ba su mulkin ma, amma fa ba zai ji kansu ba. In sun mutu, aikinsu ya tsaya kenan. Kamar kai musulmi, in ka mutu ai aikinka bai tsaya, aikinka ya tsaya, amma ai akwai abin da zai same ka, income na alkhairi. Ka gina masallaci, ka yi kaza, ka yi kaza, sadakatul jariya zai je maka banda su. Maliki yawmiddin, Allah shine mamallaki na kowa da komai. Yawmiddin shine ranar tashin alkiyama kenan. Maliki yawmiddin, mamallakin komai da kowa a ranar kiyama. Ranar kiyama shi yasa Allah ta'ala ya ce yawma la tamliku nafsun li nafsin shay'a, ranar da wani ba zai mallaki wani ba. Boyi-boyinka ne a gidanka, ko ɗan ɗakinka ne, ko yaron aikinka ne, ko odilinka ne, ko mai gadinka ne, ba za ka iya ba shi umarni ba. Yawma la yughni maulan an maulan shay'a. Ranar na Allah ne. Limanil mulkul yawm, Allah zai tambaya, ina masu mulki? Limanil mulkul yawm, yau ranar waye ne? Allah yana tambaya ranar kiyama, haka Allah zai faɗa. Ai walahul kibriya'u fis samawati wal ard. Allah zai tambaya, zai ce yau ranar mulkin na waye? Kowa zai shiru. Allah shi zai sake ba wa kansa amsa, zai ce lillahi alwahidul qahhar. Amma malamai na haƙiƙa, malamai na usul, usulul haqiqi fa, usulul qalbu ake nufi. Malamai zahikai ha wayanda suka tafi akan soyayyar Annabi suka ce idan Allah ya ce limanil mulkul yawm, wai mulki yau a hannun waye yake, na waye ne? Kowa in yayi shiru, manzon Allah ne zai bada amsa. Manzon Allah zai ce lillahi alwahidul qahhar, na Allah ne alwahidu makaɗaici, alqahharu marinjayi. Kaga ku ai amsar yayi daidai, ba Allah bane ba da amsan, manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Akwai amsoshi da yawa da manzon Allah ya bayar, amma da yake akwai makiya tun da kafin annabin ya zo ma akwai makiya, yana nan ma akwai makiya, kamar yadda yanzu ma akwai su. To makiya ne suke ɓoye wasu abubuwan. Yanzu misali, lokacin da Allah ya assembly da halittunsa, rawukan, da Allah ya ce alastu bi rabbikum, alastu bi rabbikum, shin ba ni bane mahalicinku? Ai kowa shiru yayi. Manzon Allah ne ya ce bala, sai kowa ya koya daga manzon Allah, kowa ya ce bala. Shine alastu bi rabbikum, qalu bala, shahidna an taqulu yawmal qiyamati inna kunna an hadha ghafilin. Amma ɓoye karatun aka yi. Yanzu misali ma a cikin surori na Kur'ani, surori guda 110 nawa ne? 14 ba? Suratul Maryam me za ka ce? Alaihassalam. Suratul Nuh me za ka ce? Alaihi salam. Ibrahim alaihi salam. Hud alaihi salam. Waɗannan duk sunan annabawa ne, ita Maryam ce ba annabiya ba ko? To akwai Suratul Kital. A wannan kira'a na Hafs ɗin sai aka sa Suratul Muhammad, haka ne? To wayancan tun da an sa alaihi salatu, alaihi salam, shi manzon Allah ko bai samu alaihi salam a ce sallallahu alaihi wasallam mana, sai aka ki. Gashi nan dai Qur'anin da yana hannunku, ku duba ku gani. To ta nan ne zaka gane akwai abubuwa da yawa da aka ɓoye, ba a so a gaya wa mutane girman Annabi Muhammad. Shi kuma maƙi bai sai karya manzon Allah ba.
Dan ka faɗi darajarsa ko baka faɗa ba, oho dai. Malam Bahaushe ya ce wai jirgi yana yawo a sama, wai sai karnuka suka ringa masa haushi a kasa. Me wannan suna wannan abin? Aikin banza. Ai na gaba yayi gaba kenan, na baya sai labari. In ku sammako kai wasu akan hanya suka kwana, kako ba za ka same su ba. To lamarin annabi ɗin ya wuce a yi hasada da shi. Ina fata an gane. Iyaka na'budu, ya Allah kai muke bautawa, wa iyaka nasta'in, kuma a gare ka muke neman taimako. Kai muke bautawa, ba a bautawa wani sai Allah subhanahu wata'ala. Wani mutum manzon Allah ya kira shi, ya ce masa ka musulunta mana. Ya ce a ni kana so musulunta sai ka kirawo bishiya, ita ta amsa kiranka, in na ji ni ma zan amsa kiranka musulunta. Annabi ya ce masa wannan ba matsala ai, ka je ka gaya bishiyan, ka ce mata Rasulullahi ya du'uki, annabi na kiranki. Yana ga kamar abin ba zai yi ba. Ya je ya gaya wa bishiya Rasulullahi ya du'uki. Da faɗan kalmarsa da motsin bishiyar a take guda ɗaya ne, lokaci ɗaya ne. Famalati shajara an yaminiha wa an shimaliha, sai bishiyar ta fara ciro tsayoyinta, tana yamma, tana gabas, tana kudu, tana arewa, tana hannunta ta dama, ta hannun hagu, ta ciro tsayoyinta cak, ta nufi wajen Annabi Muhammad. Ka ji kisar fa. Da ta zo ta tsaya, hatta qamat baina yaday Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, har ta zo ta tsaya a gaban annabi. Annabi sai ya ce mata, man ana, ni wane ne? Kalat, sai ta ce, ashhadu annaka Rasulullah, na shaida kai annabin Allah ne, manzon Allah ne. Magana ya kare ko bai kare ba? Mutumin da ya ga hakan ya faru a gabansa sai ya ce wa manzon Allah, murni an asjuda lak, murni an asjuda lak, ba ni umarni in maka sujada. Ba a bautawa wani. Annabi ya ce ba a bautawa wani sai Allah ake bautawa. Da za mu ba wani yayi wa wani sujada umarni, la'amartul mar'a an tasjuda li zawjiha, da mata za mu cewa su bauta mazajensu, su yi musu sujada saboda hakkin da yake kansu. To iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai muke bautawa ya Allah, a wajenka kuma muke neman taimako. Wannan za mu tsaya daga nan. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hatta akwai wayanda suka fake da wannan suka zagi mutane, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. To iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, gobe insha Allah in muka zo zaka ji fassararsa, me ake nufi da iyyaka na'budu ma zaka ji. Ya Allah ya daidaita mu akan daidai. Ya Allah ya karɓi ibadunmu. Ya Allah ya taimake mu akan gaskiya. Ya Allah ya ɗauke mana masifa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala mata masu ciki Allah ya sauke su lafiya. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala waɗanda suke 'yan hijira ne Allah ya mayar da su garinsu. Jejinmu duk inda yake Allah ya ba mu lafiya. A cikin ƙauyukanmu Allah ya ba mu lafiya. A cikin biranenmu Allah ya ba mu lafiya. A cikin layukanmu, a cikin gidajenmu, a inda muke, a ko'ina Allah ya ba mu lafiya. Alfarman manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sallu ala nabiyil karim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi.